Ka sa ko ni yare su rawan su gaba. Oh, to a sai suna da yawa a nan wajen. Ni dai ban kira sunan yaren ba. An gane ko? Ya zamo malamin da yake koyar da ke ba kame ka duk malamin da zai kara miki haddan Qur'ani, in haddansa shi ma kame kame ne, ba za ki yi hadda mai kyau ba. Ya zai kara miki suratul Baqara, inna Allah me ma gaban, to ta ya zaki ki hadda? Ai mai kara miki hadda in Qur'ani ne ya shafe rubu'i guda, ko tari bai ba, ko gyaran murya bai ba, saboda yana shan ma'ukal ya rero karatu. Idan tajwidi ne zai koya miki, ba zai zo a tambaye shi a kan hurufu a izhar, kan huruful izhar, huruful izhar ashara a saba'a, kaga kame kame ne, sittatun kawai, an gane ko? Wa ma hiya aki haka ilman hazahu ghayra khasirin, ko a baiti zai kawo su. Kai duk darasin da malami zai mike zama da ka yake darasin da ka kawai, ki gane ba abun da ba a haddace shi. Na shida, abun da ɗaliban ilimin suka rasa shine tulu zaman, a ɗauki tsawon zamani ana karatu. Wannan ya ka buɗe ajin maza na hadda zaka gani, in an ka buɗe a cike dam, sati mai zuwa sai ka ga an rore bakwai, wani sati ka ga an rore shida, har ma in ka zo ka zaka zanna abinci kana jiran su zo. Sai ajin maza kenan. Mata kuma ka san damun da ke akwai son fashion da ya ka buɗe aji ka dinga ganin suna cika. Wata uniform ɗin ne kaɗai zai burge ta, akar makallawa za ta shiga islamiyya. Wallahi uniform kawai, uniform, wata baji, bajin kawai ya haɗu don shi za ta shiga. Bajin ya haɗu, kai bajin su fa na mannawa ne, ka sa akwai baji na mannawa ɗin, to don shi kawai za ta shiga islamiyya mace. Mata Allah shirye mu duka, Allah ya sa muku kuma ni a aljanna. A ɗan gurguje, a ɗan tsetsere, a dafe, a tankaɗe, a rere, a shishure, a mulmule, a gurguje, saboda ba lokaci. Za mu tashi babu masu alal kuffaini. Kun ga babin? Na'am, kun ga babin? Yana nan a ƙasa da babu suwak, daga babu suwak sai shi. Ba za mu ci gaba fa sai kun ce kun gani. Babu mashu alal kuffaini, an gani? Da Hausa shine ake ce masa huffi, an gane? Hadisi ya tabbata an Mughiratu bin Shu'ba qala kuntu ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam fi safari fa ahawaitu an anzi'a kuffaihi fa qala da'huma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn famasaha alaihima. Takhrij alhadis. Wannan hadisin an same shi cikin Sahih Bukhari a nan hadisi na 200 da ƙwaya shida. Ya zo cikin Sahih Muslim a nan hadisi na 2000 ko kuma 274. Mugira bin Shuba sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wanda 'yan Shi'a ma suna masa sharri matuƙa. Ka Allah shirye 'yan Shi'a su dawo musulmai. Eh, Allah shirye su su musulunta. Amma suna yi wannan sahabin, shi a cikin sahabban Annabi ma alƙali ne. Mugira bin Shu'ba alƙali ne. Yake cewa kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi safari, a wani tafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne a duniya ake masa da'a mi'a fil mi'a. Babu wani malami a duniya da za a masa da'a mi'a fil mi'a in ba annabi ba. An gane ko? In kin yi ma zai iya jefa ki cikin halaka ko kuma shirka. Fi safarin, a wani tafiya. Da manzon Allah suka sauka wani waje za su huta, sai shi Mugira bin Shu'uba ya ce fa hawaitu li anzi'a kuffaihi, sai na tsugunna domin in cire huffin manzon Allah. Shi huffin wani abu ne da ake yin shi da fata, yana nan kamar safa ake sawa, an gane? In kin yi alwala kika sa shi, an gane, ga mazaunin gida 24 hours yake expire, ga matafiyi kuma 72 hours yake expire. 72 hours, it means 3 days kenan, kwana uku ba? 24 hours one day kenan. Yanzu in kamar yanzu kika saka huffi, in ke mazaunin gida ne, to gobe iwal haka yayi expire, sai kin cire kin sake alwala, kin sake alwala akan kafar. In kin saka duk wata alwalan zaki yi, shafa zaki yi akan huffi, an gane ko? Sai yake cewa sai.